Ya abincin rayuwa ba zai gagari mutum ba? Dole ne. To ba ka san mai ta'alim malam bawan Allah nan da ya haɗa ta'alim ba gaba ƙaramin bawan Allah ba. Ya ce fasadun kabirun alimun mutahattikun wa akbar minhu jahilun mutamassiku.
Mutamassiku. Huma fitnatun fil alamin azimatu.
Huma Fitnatun fil alamin wa man bihima fi dinihi yatamassaku.
fitnatun lil alamin.
Fasadun kabirun, malami mai barna, ga shekaru, malam ga tarin karatu, ga tarin shekaru, amma kuma ɗan ta'addan addini, zai sha giyan shi, zai zinan shi, zai ta'addanci duk da ya ga dama. Ya ce wa akbar minhu jahilun mutamassik, jahili mai riko da addini wanda kullum yana gaban sahu a masallaci ya fi wancan ɓanna, ya fi malamin nan ɓanna. Huma fitnatun fil alamin azimatu, dukkan su fitina ne a cikin al'umma, saboda ba wanda ya riƙe addini a cikin su. Shi malamin bai aiki da saninsa ba, amma fa duk da haka kuma ya fi jahili a wajen Allah. A'a, darajar malami ba karanta muktasar ba. Kai ne ka zo ɗakin nan, mutum biyu ne a cikin ɗakin nan, da malami da jahili. Sai kana neman wandon da zaka sa ka rufe tsaraicinka ka yi sallah. Ga malami ya rataye wandon shi, ga na jahili. Ka san fuka wasu nawa suka ce ka ɗauka? Na malami. Dukkan su baka da tabbacin tsarkin su misali ko, amma aka ce ka ɗauki na malami. Shi ne muke ake gaya maka dukkan su ai ba gunda, ma'ana dukkan su maɓannata ne, amma kuma an ce a zaɓi da baƙi da baƙin irin da baƙi baƙi, to malam ne baƙi baƙi. Jahili shi da kullum baya ɓanna, baya zina, baya, kullum yana gaban sahu a masallaci, ya fi wancan ɓanna. Saboda shi wannan duk ibadansa ba a samun karanta cikin muniya ko a ƙarshen muniya ya kawo baituka. Eh mana, ibadatu jahilin min ghairi ilmin kafir dasin tarahu bila kitabin. Ibadan jahili kamar farar takarda ne ba rubutu. Gashi kullum a gaban sahu, amma ba ruwan Allah da ibadansa. Gashi kullum kullum a sahun abun alkhairi, amma tunda bai san hukuncin Allah a cikin wannan ba, ba ruwan Allah da wannan. To shine abin da ake gudu ne. To sai an kula a ɗauki littafan fiqihun nan, sallan nan a je a yi ta da sani. Ka ji dai abin da mai Kurtaba ya faɗa ko Imam Yahaya al-Qurtubi ya ce matsalolin sallah fa 12,000.
Alfa mas'ala.
12,000. Tsarki kawai ya keɓanci da matsala 1000. Ka san da aiki a gaban mu yanzu, ko 100 aka ce mu fitar, aiki ya zo, aiki ya zo. To kaga dole labudda yadda kaga yanda ya zama dole ka je ka nemi abinci. Mun karanta farkon ta'alim. To haka nan shi ma wajibi ka je ka nemi ilimin da zaka gyara Ibadanka.
ibada.
Ba bambanci, amma yanzu sai muka saki shi na gyara ibada sai ne abinci yasa. To ai abincin ke wahar da mu. Wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk wal aqibatu lit taqwa. Allah ce kai umarni ga iyalanka su sallah, ka koya musu jimiri akan sallah. Kar in tambaye ka ka ce min wai ka je kasuwa ne ka nemo ma iyalan naka abinci ko ka je gona. Allah ce ban tambaye ka arziki ba, arzikinka ba yana hannunka ba ne. Nahnu narzuqukum wa iyyahum. Da ku da ƴaƴan naku, a wani waje ce shi ke azurta ku da ƴaƴan naku gaba ɗaya. La nas'aluka rizqan, ban tambaye ka ce ka je neman abinci ba. Nahnu narzuquk, ni ke azurta. Zaka samu mutum yanzu tun safe ya fita, ba zai dawo ba sai cikin dare. Iyalan sun sallah, ba su yi sallah ba, ƴaƴan sun wai mata ya bar wa tarbiyya a gida. Mace ya ce ba tarbiyyan gidanka, to madalla. Ita kanta tana buƙatar tarbiyya, ita kanta tana buƙatar tarbiyya. Yanzu amma mace ne zaka ce sai da ta gama cika da ilimin da ya kamata ta sani sannan ake aurar da ita. Yanzu in ka bi baya, na sha haɗu da mace shekara 50, ta kai shekara 50, 40, 60, aka rama kan lawo, wallahi wankan janaban nan wallahi shirme kawai ake, shirme kawai ake. To saboda da yawa ita mace ba ta daɗewa hannun iyayenta. In ka duba irin daɗin nan, shekara 12, 13 an aurar da ita. Wannan ko izu 10 ta yi a makaranta.
To shi kuma miji yana ji da abin da zai je ci, ya je kawo musu na abinci. Ina ga lokacin da za a karanta.